Alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau ranar 7 ga watan 4, Asabar kenan, shekara 2018 miladiya, in ji malaman tarihi. Masu kallonmu da sauraronmu, kuna tare da Yahaya Masussuka. Kuma kamar yadda al'umma suka sani, wato ina da'awa ne kan Alƙur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad. Kasancewar mutane ba su ankara ba, an yi masu musanya addini. Allah da ya ba Annabi Muhammad Alƙur'ani, Annabi ya gama rayuwarsa da Alƙur'ani, haka na tare da Annabi sun gama rayuwarsu sun yi addininsu da Alƙur'ani. So amma daga baya an bullo da hadisai irin su Bukhari, Muslim da sauran littattafan hadisi, kuma ƙarfi da yaji ana ta alakanta su da manzon Allah. Sai a ja hadisi cikin Buhari a ce manzon Allah ya ce. To manzon Allah bai da wani littafin da Allah ya bashi sai Alƙur'ani. Kuma sai malamai suka yi wayo, ba su ankara ba, aka yi masu hikima, aka ce masu ai su wai hadisan nan suna fassara Qur'ani ne. Aka ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, wai wannan hadisan su ayoyin Qur'ani suke fassarawa. Alhali saƙon da ke cikin hadisai daban yake, saƙon Alƙur'ani daban yake. Hasali ma su hadisan ƙaryata Qur'ani suke. Asabar da ta wuce mun yi shiri a Qibla FM, gidan rediyon America, wanda na kalubalanci malaman duniya, na ce to tunda an ce hadisai suna fassara aya ne, to ga hadisai guda 10 na kawo, a gaya mana ayar da suka fassara. Har yanzu malaman duniya sai dai mutum ya bugo yana kame kame yana cewa to in ka ce Qur'ani, ina azumi a Qur'ani, ina zakka a Qur'ani, ina sallah a Qur'ani? Ba mu kai nan ba. Ai an ce su hadisan suna fassara Qur'ani ne, to ga hadisan, a gwada ayar da suka fassara. To hadisan nan guda 10 dai har yanzu sun gagara, ba mu samu wani malami ba wanda ya kawo ayoyin da za su ce to ga wannan hadisan, ga ayar da suka fassara. To shi yasa yanzu mun bullo da wani shiri mai taken wato hankali shine gani. Kowace ranar Asabar za mu kawo hadisi guda ɗaya, kuma mu kawo ayoyin da wannan hadisin ya ƙaryata. A faɗin duniya in za a samu wani malami wanda shi kuma zai ce a'a, hadisan nan ayoyi ne suka fasara, to muna so ya fito ya nuna mana to ga ayoyin da wannan hadisin suka fasara. Na farko za mu fara da Sahihul Bukhari, wanda shine littafi da mutanen duniya sun aminta da shi, sun yarda da shi, har ma an kira shi sahihu. Ce mai sahihu kuma haɗari ne, domin shi kanshi da ya rubuta shi, Muhammadu bin Ismail, ya gaya mana bayan rasuwar manzon Allah ne, bayan sahabbai sun wuce. Akwai date na haihuwar shi da rasuwar shi, kuma yana nan rubuce a littattafan hadisin, sun tabbatar mana shi Imamul Bukhari, wato Muhammadu bin Ismail wanda ya rubuta wannan littafin, ya an tabbatar cewa an haife shi ne bayan Annabi ya rasu da shekara 183. Annabin ya rasu, sahabbai sun rasu, tabi'ai ma kaf sun rasu. Don haka korar da aka haife shi ya rubuta littafin bai je makaranta ba. Annabi ya rasu da shekara 183 ya rubuta shi. To ina ya ga Annabi, ina ya ga sahabbai, ina ya ga tabi'ai? Sannan kuma shi da kanshi ya faɗi dalilin da yasa ya rubuta a cikin Tadribin Rawi na Imamu Suyuti. Ya ce mafarki yayi, sai ya tambayi masu fassarar mafarki, malaman tsubbu, sai suka ce mashi to akwai alamar kai ne zaka kare Annabi. Yana nan Tadribin Rawi na Imamu Suyuti, shafi 52, ya ce fa huwa allazi hamalani ala ikhrajil jami'i sahih. Ya ce kawai wannan mafarkin da na tambayi malaman tsubu suka ce zan kare Annabi, shi yasa tunanina ya bani in rubuta wannan littafin. Saboda haka kai mai hankali sai ka binciki magana. To shi kuma annabin kanshi Allah ya gaya mana ya rayu tare da munafukai, maradu alan nifaqi la ta'lamuhum, sun goge a munafurci, shi kanshi annabin bai san su ba. To amma shi ya anso hadisan nan daga hannun wasu waɗanda ba ma sahabbai ba ne, amma wai shine ya tabbatar wannan abin sahihi ne. To annabi ma Allah ya ce akwai munafukan da bai iya gane su, ina ga shi wanda ya rubuta Sahihul Bukhari? Saboda haka a cikin Sahihul Bukhari, mujalladun rabe, wato mujalladi na 4, shafi na 325, hadisi na 6922, ya kawo magana kan rudda, cewa wanda ya rudda ya bar addinin Musulunci.
حدثنا أبو النعمان محمد بن فضل حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عكرمة قال: أتي علي رضي الله عنه بزنادقة فأحرقهم، فبلغ ذلك ابن عباس فقال: لو كنت أنا لم أحرقهم لنهي رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعذبوا بعذاب الله، ولقتلتهم لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه فاقتلوه. Kuma duk abin da za mu faɗa sai mun gaya maka littafin da za ka gan shi.
Saurari abin da ke cikin hadisin. An ce an zo wa Sayyidina Aliyu da zanadik. Zanadika su ne musulmai ne suna addini, amma an samu bambancin fahimta tsakanin mutane da su. Wai daga bambancin fahimtar nan, wai sai Sayyidina Aliyu ya ce ku ƙone su duka. Wai sai aka hura wuta aka ƙone su. Shine Ibnu Abbas labari ya kai mashi, ya ce ka, amma inda ni ne da ba ƙone su zan yi ba, da kashe su kawai zan yi. Saboda wai manzon Allah ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, wanda ya canza addinin shi ku kashe shi. To da wanda ya ce ƙone wai, da wanda ya ce kashe wai zai yi, duka wannan ba musuluncin Annabi Muhammad ba ne. Kuma ba wani sahabi da zai taɓa yadda da wannan magana, saboda ai annabin shi ya kawo ayoyin da suka ce la ikraha fid din, babu tilas cikin addini. To annabi ya kawo wannan aya kuma ya biyo ta baya yana warwarewa. Kuma Allah ya yi magana kan wanda ya rudda, ya ce may yartadid minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafirun. Duk wanda ya rudda ya bar addinin musulunci, Allah ce radda kwanan shi ya kare ya mutu a matsayin kafiri, amma ba a ce a kashe shi ba. Kuma Allah ya goranta ma duk wanda yi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah ce duk wanda ya rudda ya bar addinin musulunci, Allah zai kawo wasu su yi in shi ya kiya. Wannan shine kawai saƙon da Allah ya ba da kan maganar addinin musulunci. Ya gaya mana babu tilas, mutum in yayi yayi dan kansa. Amma zancen kaƙi musulunta, kamar yadda wani hadisi ya ce umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Sanadiyar wannan hadisan su suka ruɗa duniya kaf, ƙasashen musulmi ake ta yaƙe-yaƙe, tunda an ba da an ce duk wanda ya ƙi musulunta a kashe shi. To a musulunci kuma ba haka ba ne. Duk duniya a musulunci ba a kashe kowa sai wanda ya kashe wani, kuma wanda ya kashe wani ma wanda ya kisa da gangan na ganganci. Kuma a kayi kisa da gangancin ma, Allah ya ce iyalin wanda ka kashe suna iya yafe maka, Allah ya yarda. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Dan haka a musulunci ma ba hukuncin kisa kwata-kwata sai in kashe wani kai da gangan, kuma wancan suka ki yafewa, Allah ya ba da dama ana iya yafewa.
Kuma ko mutum aka kashe maku ba ku yafe ba, to musulunci bai yarda cewa ku ɗauki doka a hannunku ba. Sai abin ya haddasa fitinar da bata da iyaka in kuka ce ku za ku je ku yanke hukunci da kanku. Hukuma ake kaimawa, ita za ta yi bincike ta yanke hukunci. Haka Allah ya gaya mana a Suratul Isra'i: wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Kuma a wani wuri ma Allah ya gaya mana komi nashi shi da tsari ake yin shi, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan.
Amma in ka duba hadisan nan, ji hukuncin kisa iri iri, jiho wannan wai daga kawai ko ka ki musulunta ko kuma ka musulunta ka yarda shikenan sai kisa. To a musulunci ba haka ba ne. Don haka za mu fara da wannan hadisan. Don haka yanzu aikin da ke gaban mu, duk Asabar za mu zo mu karanta hadisi kwara ɗaya, mu kuma kawo ayoyin da wannan hadisi ya ƙaryata. Don haka za mu kawo hadisai ne guda 100. Kowane sati za mu kawo hadisi ɗaya, kuma mu kawo hadisan, mu kawo ayoyin da wannan hadisi ya ƙaryata, kuma cikin littattafan da mutane suka aminta da su, su Bukhari, su Muslim da sauran littattafan hadisi. Taken wannan shiri da zai riƙa zo muku a kowace Asabar shine hankali shine gani, domin wani ya san hadisin, ya san aye, amma bai san cewa sun ƙaryata junansu ba. Tunda har muƙabala zaka ga ana yi tsakanin mabiya hadisai, ko kaga ana yi Izala da ɗariƙa, ko kuma 'yan Izala da 'yan Shi'a, kaga ana ta kumfan baki ana muƙabala, alhali kuma ƙarya ce ke so ta rusa ƙarya. Abin in ka gani sai ka ga abun dariya, abun tausayi, tunda gashi ne wannan ƙiri-ƙiri gaba da gaba, duk mai hankali ya ga bambancin, ya ga ƙaryata juna. Tunda Allah ce la ikraha fid din, ba tilas cikin addini. Shi kuma wannan hadisi ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, ya ce in mutum ya kiya a kashe shi. Shi kuma Allah ya ce babu tilas. Kaga wannan bambanci ne na zahiri ga duk wanda ke da hankali. Saboda haka abun kuma cidawa ce ta Allah, sai wanda Allah ya sa yana da rabo. Kuma wannan gogawa musulunci bakin jini ne. Duk wanda ya ji cewa musulunci haka yake, in ka kiya a kashe ka, to wa zai sha'awar musulunci? Wannan abin shi ya ruɗa al'umman musulmai, shi yasa musulmi a duniya suke da bakin jini, saboda da kaji ana ai kisa ko kuma yaƙi ya faru ƙasa, ana ta bala'i, bam cikin masallaci, magana ce hadisan suka kawo wannan. Amma musulunci shi zaman lafiya ya kawo. Muna fata Allah shi taimake mu.